Dr. Sajid, kashi na 36. Bauchi. Washe gari, Nazira ta tura wa Anti Zahra romantic good morning text kafin ta maida wa Abba wayan shi. Ita da Arif zuciyarsu na ta ɗarɗar kar Anti Zahra ta masa reply wayar na hannunsa. Bayan ya dawo daga sallar azahar, sai ga miss calls biyu na Ibrahim. Sai da ya shiga ofis ya zauna sannan ya kira shi. Bugun farko ya ɗauka. Abin da ya ji Ibrahim ɗin ya faɗa masa ne ya sa shi tambayar ko dai Ibrahim ya ɗauka wani daban ya kira. Haba Sulaiman, yanzu duk yadda muke da kai dan zaka nemi Zahra sai ka tsaya wani kwana-kwana kamar wani ƙaramin yaro? Har yanzu dai Abba bai gane inda Ibrahim ya dosa ba. Cike da mamaki ya ce, "Ban gane ba. Sule, ko da a ce Zahra na tsayar da wani ne, ka zo ka ce kana so, wallahi kai zan bawa, balle bata fidda kowa ba. Na yi mamaki Sulaiman, sai ka tsaya wani rakuɓe-rakuɓe, kana mata text ɗin soyayya sai ka ce yaro, ni dariya ma ka bani." Abba cikin ruɗu ya ce, "Ibrahim, a ina ka ji wannan zance haka? Ai daman na san baka so na ji. To inna ta gayawa ita kuma ta faɗa min, in ma kunya ta ka fara ji tun yanzu ka daina. Don wannan abin alkhairi ƙara mana zumunci zai yi, ba wai mu fara kunyar juna ba." Abba ya yi shiru, ya san tabbas Nazira ce da wannan aikin, musamman ma da ya tuna ai ta same shi da maganar ranar da Zahra ta zo gidan. "Ibrahim, don Allah ka yi haƙuri amma." "Wallahi ba komai Sulaiman, na fi kowa farin ciki da wannan zance. Insha Allah Zahra za ta share maka hawayenka. Duk wani baƙin ciki da ka samu sanadin Laure, Zahra za ta kawar maka da shi. Kuma a matsayina na waliyin Zahra, na baka ita, Allah ya nuna mana bikinku, amin." Jin yadda Ibrahim ke ɗokin wannan magana ya sa jikin Abba ya yi sanyi, da ƙyar ya iya ce masa zai kira shi daga baya, yanzu zai je class ne. A zahiri kuma tattara kayansa ya yi sai gida. Su biyun ya samu a falo suna kallon cartoon ɗin Boss Baby. Daga sallamarsa sun san akwai matsala. "Nazira!" ya kira ta da ƙarfi, wanda sai da cikinta ya yi wani ƙululu. Ta tashi tsaye jikinta na rawa, saukar mari ta ji a fuskarta, har zai sake mata wani marin. Arif ya riƙe kafaɗarsa. Dukkansu sun san asirinsu ne ya tono, don haka Arif ya shiga ba da haƙuri, ita ɗin ma Naziran tsugunnawa ta yi ta fara ba shi haƙuri. Cikin lokaci kaɗan zuciyarsa ya yi sanyi. To ya zai yi, su kaɗai gare shi, idan ya yi fushi da su ya rayuwarsu za ta kasance? Zama ya yi ya dafe ƙirjinsa yana ajiyar zuciya. Arif da Nazira suna ƙasa suna faman bashi haƙuri tare da magiyan ya auri Anti Zahra. Hannu ya ɗaga musu alamar su yi shiru. Sun fi minti 20 suna zaune, Abba bai ce komai ba. Can Abba ya nisa ya ce, "Farin cikinku shine na auri Zahra?" Arif da Nazira suka kalli juna sannan suka ce, "Eh Abba." "Shikenan, ku tashi ku tafi, zan auri Zahra." Sun yi farin ciki da hakan, amma kuma jikinsu ya yi sanyi da yanayin Abba ɗin. Washe gari Abba ya kira Baba ya sanar mishi yana so a nema masa auren Zahra. Baba ya fi kowa farin ciki jin wannan zance. An yi duk abin da ya kamata, an saka biki, nan da sati 2 za ta tare a sati na ukun. A ɓangaren Zahra shirye-shirye take yi sosai saboda ita ɗin ma Yaya Suleiman ya kwanta mata. To gashi ya haɗu da Inna da Yaya Ibrahim da suke matuƙar ƙaunar Suleiman ɗin. Abin da ya ɗan fara damunta shine rashin communication, ba kira ba text tsakaninsu. Duk da kusan kullum suna tare da Nazira a waya. Saura kwana 4 a ɗaura aure, ta ji alert ɗin 50,000 tare da text kamar haka: "Ga wannan a yi hidimar biki. Abin ya zo min bazata ne." Zuciyarta ya karaya da ganin text ɗin, me yake nufi da bazata? Da yamman ranar aka kawo lefe akwati huɗu. Duk da bazawara ce, amma gaskiya ya yi ƙoƙarin yi mata kaya na gani na faɗa. Da dare ta tura masa saƙon godiya. Dukkansu nishi suke da gurnani saboda wata duniya da suka ziyarta. Ba su ji bugun ƙofa da ake ta yi ba tun ɗazu. Laure ta zauna ƙofar gidan ta yi jugum. To ko dai ba nan ba ne gidan da Shamsiyya take? Yunwa take ji sosai, gashi ana tsantsar rana. Ta ɗan rakuɓe gefe ta ce ta ɗan huta kafin ta ƙara fita neman gidan Shamsiyyar saboda ta gaji ga yunwa da ya addabe ta kwana 2 rabonta da abinci. Har bacci ya ɗauke ta kusan minti 40 ta ji ƙofa ya shure ta saboda a gefen ƙofar ta kwanta. "Ke almajira, me na wani kwanta min a ƙofar gida? Kalan ki mutu a nan ki sa hukuma ta kama ni?" Laure ta yi saurin miƙewa tsaye.
Duk da ƙafarta da yake a goce ta ce, "Shamsiya, ni ce fa." Muryar Laure kawai Shamsiya ta gane, amma duk wani kamanninta ya ɓace, ta yi baƙi ƙirin, ga datti da wari da take yi, sai ka ce wata mahaukaciya. London Boy ya ce, "Baby, kin san ta ne?" Shamsiya ta langwaɓe kai ta ce, "Wata mai aikin neighbors ɗinmu ne, lokacin ina gidan su step dad ɗina." Rungume ta yayi a gaban Laure ya fara kissing ɗinta kusan 2 minutes sannan ya ce, "Sai next week za mu yi wancan style ɗin ko?" Ta amsa da eh. Laure na gani Shamsiya ta raka London Boy zuwa motarsa sannan ta dawo. Baƙin cikin da take ji a zuciyarta ba a magana, wai ita Shamsiya ke kira 'yar aiki. Ko da Shamsiya ta ƙaraso wajenta, wani kallon ƙyanƙyami ta dinga binta da shi, ta wani yatsuna fuska ta ce, "Inna, yanzu don Allah daga wace duniyar kika fito? Kin ganki kuwa sai ka ce wata mahaukaciya?" Laure ta dafa ƙirji, "Ni Shamsiya kike cewa mahaukaciya?" Shamsiya ta tsirtar da yawu gefe ta ce, "Ni ba na son wani kukan munafurci kamar wata mai imanin gaskiya. Ki tsaya a nan na fito miki da bokiti da zani, ki cire tsummokaran da ke jikinki, ki ɗan wanke jikinki sama-sama kafin ki shigo min gida. Don gaskiya ba za ki kai min ƙazantan jikinki banɗaki ba." Laure ta kama baki tana hawaye, wai duk wannan walaƙancin ɗiyarta da ta haifa a cikinta take mata, wadda duk yadda ta yi sanadin lalacewar yaran Sulaiman, saboda nata 'yar ta zamo wata ce abar kwatance a gari, sai gashi 'yarta ta zama tantiriyar karuwa, ba karatun boko balle na Arabi. Ba kunya ba tsoron Allah, Shamsiya ta fito mata da bucket cike da ruwa da omo da zani, ta ce, "Inna, ki je can lungun ki wanke jikinki, kar ki ɓata min ƙofar gida. Dama an ce ka walaƙanta yaran wasu, kai ma naka su walaƙanta ka." Laure ta fashe da kuka, Shamsiya ko a jikinta ta shige cikin gida. Ba yadda Laure ta iya, haka ta ja jiki ta koma can wani lungu, ta cire kayan jikinta, ta ɗaura zani, ta wanke fuskarta, hannu da ƙafa sannan ta dawo. Ta jima tana buga ƙofan kafin Shamsiya ta zo ta buɗe. Har lokacin fuskarta babu fara'a ta ce, "Ki shigo, kuma wallahi kika shiga banɗaki ki tabbatar kin gurje jikinki sosai kafin ki fito." Laure ta amsa da to. Bini-bini take binta har suka shiga wani ɗaki. Gidan three bedroom flat ne, kowanne da banɗaki a cikin ɗakin. Wani sugar daddyn Shamsiya ne ya siya mata. Shamsiya ta nuna mata banɗaki ta ce ta shiga ta yi wanka. Omo Laure ta gani a banɗakin da sabulun wanki, sai soson ƙarfe na wanke tukunya. Laure ta sauke ajiyar zuciya sannan ta buɗe famfo ta tari ruwa ta fara wanka. Sau uku tana fitowa, Shamsiya na cewa ta koma ta sake wanka. Sai a na huɗun sannan ta bata wata jallabiyar ta baƙa ta ce ta saka. Bayan ta sa ta ce, "Kin ga ni ba girki nake yi ba sai na ga dama, don haka zuwanki ma ba zai canja komai ba. Don haka akwai sauran bread da ƙwai da muka rage ni da London Boy ɗazu, shi zaki ci kafin na sayo kayan abinci. Iya zaman da zaki a nan bana son sa ido. Sannan idan baƙina suka zo bana son yawan tambaya da shishshigi. Ga ɗakin nan ki zauna, ban yarda ki zauna min a falo ba. Saboda nan ma wajen aikina ne, idan kuma gulmarki ya fito da ke kika ga abin da kika gani, ke ta shafa ba matsalata ba ce." Ta je ta kawo mata bread da ragowan tea da ƙwai da suka rage ta ajiye mata ta ce, "Zan fita, ba lallai na dawo da wuri ba, ban yarda ki shiga min kicin ba har na dawo. Iyakacin ki wannan ɗakin. Idan ma gudawa ne ya kama ki, ga banɗaki nan." Daga haka ta fice. Laure ta jima tana kuka, abin takaici ba nadama take yi ba, haushinta me yasa tun farko bata kame bakin Shamsiya ba, da yanzu asirinta bai tonu ba, tana can tana cin daɗi a gidan Sulaiman. Dole idan ta samu jikinta ya warke gaba ɗaya za ta nemi wajen da za ta je a mata aiki mai ƙarfi, don dole ne ta koma gidan Sulaiman ko ta halin ƙaƙa. Da wannan tunani ta fara cin abinci da sauri da sauri kamar wanda ta yi wata guda bata ci komai ba. Ɗakin Aisha ummin su Nazira Abba ya buɗe aka gyara, don tunda ta rasu ya kulle ƙofar. Ba a nan Laure ta zauna ba. Ɗakin Laure ma tuni ya datse da kwaɗo. Nazira ta ji daɗi da ya zamana ɗakin umminsu Anti Zahra za ta zauna, ba inda Laure ta zauna ba. Zahra a can Azare ana ta shan gyara.
Yau kusan shekara 6 kenan da rasuwar mijinta, don haka ta jima ba tare da miji ba. Tana so Yaya Suleiman ya ji ta zamzam kamar wata budurwa. Walima kawai za ta yi ranar ɗaurin aure da yamma, tunda ba ranar za ta tare ba. Laure haka ta koɗi yunwa a gidan, don Shamsiyya sai ƙarfe 5 na yamma ta dawo tare da wani. Da shike baccin yunwa ya ɗebe ta, bata san sun shigo ba. Cikin baccinta ta fara jin ihu, a firgice ta tashi saboda muryan Shamsiyya da ta ji. Bata ankara ba ta sake jin ihun namiji, da sauri ta fito daga ɗakin ta nufi falo. Abin da ta gani ya rikita ta. Shamsiyya ce da wata ƙaton mutum tsirara. Ya salam, Shamsiyya! Sai ka ce wata karya? Shamsiyya bata kula ta ba, sai ci gaba da ihunta take yi. Laure ta ja jiki ta koma ɗakinta tana jimami. Lallai Shamsiyya, ashe ta yi nisa haka? Ta jima tana jin ihunsu kafin ta ji shiru. Chief, na gaya maka mamana ne fa. Ba zai yiwu ba. Chief Augustus ya shafa tumbinsa ya ce, nawa kike so? Ka haƙura mana, wai kai baka gajiya ne? Ka bari anjima za mu sake wani round ɗin. Dariya Chief Augustus ya yi sannan ya ce, ina so na ɗanɗane ta ne and I will pay you for it. How much do you want? Shamsiyya ta san halin Chief sosai, don haka idan ta amince to Lauren ma saduwa zai yi da ita, kuma ba ta tunanin Laure za ta amince. 100K, Chief ya ce. Ta yi shiru, ya sake cewa 200K, nan ma ta yi shiru, haka ta dinga ƙarawa har ya kai 800K. Sai a lokacin ta ce idan ya cika ya zama 1 million za ta bar shi. Abinka da Ibo da son kuɗi da mata, haka ya amince, a take ya mata transfer. Ta tashi ta nuna masa ɗakin da Laure ke ciki. Ko kunya Chief Augustus ya kutsa cikin ɗakin zindir. Shamsiyya ta kulle ƙofar da key ta baya. Kar ma Laure ta yi ƙoƙarin guduwa. Laure na zaune gefen gado, ta yi tagumi, ta ga mutum ya shigo ɗakin zindir, ta ƙwala ihu tana shirin guduwa. Ya yi wuf ya damƙo ta, tana kici-kicin ƙwacewa amma ya fi ta ƙarfi. Muryar Shamsiyya ta ji a bakin ƙofa tana cewa, ashe ba daɗi kika sa aka yi wa Nazira da Wahida fyaɗe? Kar ki damu, cikin kuɗin da ya bani zan baki 100,000 ki je wajen boka da shi, dan nan kika fi kauri. Ai kuwa Laure ta shiga tsinewa Shamsiyya, tana yi wa Chief Augustus ashar, abu fa ya ƙi cinyewa. Tun Laure na tunanin nan da mintuna kaɗan zai tashi a kanta, amma ina, sai da suka shafe minti 40 tun tana kuka har muryarta ya daina fita. Lokacin da Chief Augustus ya tashi a jikinta, ta yi kamar an cire mata wani ƙaton dutse a kanta. Zuwa ya yi ya ƙwanƙwasa ƙofar, Shamsiyya ta buɗe mai ya fita. Da ƙyar Laure ta ja jikinta ta hau gado ta kwanta, ta ci gaba da zubar da hawaye. Washe gari da safe, Shamsiyya ta zo ta samu Laure ta ce, ni zan wuce Abuja kuma zan kai kwana 5 kafin na dawo. Na sai miki kayan abinci, don haka ki shiga ki girki da kanki. Laure na son yi mata magana amma ta kasa, muryarta baya fita. Har Shamsiyya ta kai ƙofa sai kuma ta juyo ta ce, by the way, Abba zai yi aure nan da kwana 3, don haka in kin je wajen boka ya miki aiki a wajen wani ba Abba ba, saboda yanzu ya fi ƙarfinki. Hawayen baƙin ciki suka ci gaba da zubowa a Laure. Kaduna. 'Yan kwanakin nan kullum Laila sai ta yi mafarkin wani mutum yana kiranta, idan ta yi yunƙurin isa gare shi sai ya ɓace. Hakan yana damunta, ko ta yi yunƙurin sanar da mom sai ta kasa. Yau ma irin mafarkin da ta saba yi ta yi, sai dai yau ta isa gare shi. Hannu ta sa za ta taɓa kyakkyawan fuskarsa ya ɓace. A firgice ta tashi tana jimamin wannan mutum mai zuwa mata ko da yaushe a mafarkinta, to shi waye? Tashi ta yi daga kan gado, ta shiga banɗaki ta yi wanka sannan ta fito. Zama ta yi gefen gado tare da duba agogon da ke bango, ƙarfe 3 na dare. Yunwa take ji, don haka ta ce bari ta sauko ƙasa ta nemi abin da za ta ci. Elevator ta bi don ya mata sauƙi. Ta shiga kicin ta haɗa cornflakes, ta ɗauko dambun naman kaza a cikin firij, ta fito falo ta zauna tana ci. Ta rasa dalilin ciye-ciye da take yawan yi kwanan nan. Ƙofa aka buɗe aka shigo, kasancewan dim bulb kawai ta kunna a falon dan da ɗan duhu. Alhaji Kadi ne ɗauke da abu a cikin ƙyalle, yana sauri zai wuce. Daddy, ta kira sunansa, a firgice ya juyo yana kallon ta. Me Laila ke yi tsakar dare a nan?
Ƙarasawa ta yi wajen shi tana nuna abin da yake riƙe da shi ta ce, "Daddy, kaman ƙafar jariri nake gani." Duk da akwai ɗan duhu, bai hana Alhaji Kadi zarewa Laila ido ba. Nan da nan ta birkice ta fara inda indar mi za ta yi ma. Can kawai ta koma wajen da take zaune da farko ta ci gaba da cin dambun kaza. Wannan shawara shine kawai abin da ya kamata ka yi, amma babu wata mafita gare ka, domin daga sama babu wanda zai sa maka hannu ka binciki Alhaji Kadi. SY ya ce, "Na gode sir, zan yi abin da ka ce, and kafin wata 3 su cika, I'll get to the bottom of this." Shaking hannun ogan nashi ya yi sannan ya fice daga ofis ɗin. Nasa ofis ɗin ya shiga sannan ya fara typing request letter da zai bayar kamar yadda oga ya bashi shawara. Shekara 3 kenan rabon da ya je leave, don haka zai nemi leave na wata 3. Idan har an granting masa, zai yi amfani da 3 months ɗin nan ya binciki Alhaji Kadi da kuma abin da ya samu AY. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.